Abin bi, shugaba abun koyi, madaukin kusa Shehu Abdulkadir, shugaban ɗariƙar Ƙadiriya Riyadul Janna, jagora zuwa ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, Maulana Aminu Wa'izina. Allah Ubangiji ya karfafe shi da ƙarfinsa, Allah ka ba shi kariya da kariyarsa, Allah ka tsare shi gabansa da bayansa, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A bisa umarnin Maulana Aminu Wa'izina, a gurguje za mu gabatar da shugabannin wannan zawiya don kai tsaye Maulana za a ci gaba zuwa abin da aka zo yi. Akwai a tsari na shugabanci na mujama'a Ashabul Kahfi na wannan zawiya ta Sauna Kawaji. Akwai ciyaman Malam Jamilu Salihu, sai a miƙe sai malam ayi addu'a.
Allah ya riƙa kunna, Allah ya riƙa masa mu ji lokaci.
Amin, amin. Akwai mataimakin ciyaman Alhaji Kamalu Lawan Haske.
Alaikam Alhaji Kamalu Lawan, Allah ya riƙa masa.
Amin. Akwai sakatare Malam Aminu Shifa.
Malam Aminu Shifa, Allah ya riƙa masa.
Amin. Akwai ma'aji Malam Nura Muhammad.
Ma'aji Malam Nura Muhammad, Allah ya riƙa.
Amin. Sai mukaddamai, akwai mukaddami na ɗaya Malam Babangida Sauna.
Malam Babangida Sauna, Allah ya riƙa.
Amin.
Barakallahu, barakallahu.
Na'am. Alaramma Malam Badamasi.
Alaramma Malam Biddimasi, Allah ya riƙa, Allah ya riƙa. Na'am.
Du'atullah. Akwai
Du'atullah.
Malam Abba Abdulkadir.
Malam Abba Abdulkadir. Allah ya riƙa Malam Abba Abdulkadir.
Malam Uzairu Musa.
Malam Uzairu, Allah ya riƙa, Allah ya riƙa.
Malam Miftahu M Sani.
Malam Miftahu Muhammadu Sani, Allah ya riƙa.
Amin. Sai wa isai akwai
A daina cewa M ɗin nan, a sa suna cikakke. M ɗin nan kar a kuma yin haka. A dinga faɗarsa yadda yake.
Malam.
To malam. To sai a sa malam.
Malam Sani.
Na'am.
Na'am.
Malam Muhammadu Sani. Na'am, M ɗin Muhammadu kenan. Na'am.
Malam Salisu Usman.
Malam Salisu Usmanu, Allah ya riƙa masa.
Amin. Sai Malam Ibrahim Adamu.
Malam Ibrahim, Allah ya riƙa. Barakallah.
Malam Sa'idu.
Ya bace sosai wannan.
Bin Abdullahi.
Malam Sa'idu bin Abdullah, Allah ya riƙa.
Malam Babani a matsayin sha'iri.
Malam Babani, Allah ya riƙa.
Za mu koma kai tsaye zuwa ga Maulana, Allah ya ƙara lafiya.
Amin. Ta ɗauki. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وهو حسبي ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله. أما بعد، إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ci gabanmu da wannan aiki wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayanin girmansa, ya kwaɗaitar akan falalarsa, yau gashi Allah cikin nufinsa ya kaddara mana bayyana a wannan unguwa mai albarka ta Saunar Kawaji domin ƙaddamar da rawiya da zawiya na Ƙadiriya Riyadul Janna a wannan unguwa mai albarka. Za mu ci gaba da karanta wannan littafi kundi matsakaici na zikiran manzon Allah Riyadul Janna min adiyatu azkar kitabi was sunna. Satin da ya gabata mun kwana shafi na 32 a unguwar Sagagi, wanda yau insha Allah za mu tashi shafi 33, fasali mai suna Rawdatu Talili wa ya kalimatu la ilaha illallah. Fasalin mu na yau shine dausayin hailala. Hailala jama'a kalma ce ta ikhtisari wadda malaman sarfu a ƙa'idar larabci suka ba da damar wato yinsa, ikhtisari ake cewa. Hailala shine la ilaha illallah, sai a taƙaice kalmar a jumla ce ta a cikin hailala, ai qala la ilaha illallah. Basmala ai qala bismillahir rahmanir rahim. Hauqala qala la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Saboda haka jama'a, yau karatunmu shine bayanin kalmar hailala. Hadhihi hiya sayyidatul azkari wa unsuruha wa asluha wa afdaluha. Wannan kalma da za mu yi magana kanta a yau ita ce shugaban dukkan zikirai, ita ce tushen dukkan zikirai, ita ce asalin dukkan zikirai, ita ce mafificiyar dukkan zikirai. Wa min asadi ma mudiya bi hadhihi al-kalimatu al-jalilatu qawl al-walid rahimahullahu ta'ala fi diwanihi. Na daga mafi kyan kirarin da aka yi wa wannan kalma, aka yi beta da wannan kirari, abin da sarkin yaƙin Shehu Dan Fodiyo rahimahullah ya mata kirari da shi a littafinsa mai suna Subuhatul Anwar min Suhbatil Asrar. Yana cewa asharta ilaina wal isharatu afama suduran talaunaha bidan illana yajri. Kasida ce mai motsa rai ga ma'abuta shauki ga Allah. Asharta kai nuni ilaina zuwa gare mu, wal isharatu ita ko wannan nuni naka afamat ta nusar da musu duran wasu sadura ta launaha da muke karanta ta bidam'in da hawaye ya jiri da yake gudana lana daga gare mu. Nauyinta da dukkan ta yasa ba ma iya karanta ta illa hawaye na zuba idan mu. Ya kora da zance a yaren ishara har ya zuwa faɗinsa, wa alzamtani zikirar jalala tijaratan fadumtu ala talili fi sirri wal jari la yaktu tabariya sababati aliqan bi asma'i rabbil arshi fil usri wal yusri wa man yastabir yawman ala sibaril jala ko ala sabiril jala yuhakkam ila al abadi fi sukkari sabri. La ilaha illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Wa alzamtani zikral jalala tijaratan fadumtu ala ta'lili fi sirri wal jahri.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Yace daga irin aikin da kai mun, alzamtani ka lazumta min zikiral jalalati, ambatan suna mafi girma Allah Allah. Fadumtu dan haka na wanzu ala talili bi yawaita la ilaha illallah fi sirri a ɓoye wal jahri da bayyane. La'iqtu tabariha sababati aliqan asma'i rabbil arshi fil usri wal yusri.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
La'iqtu ya ce na lashi tabariyar sababati bakan cikin nan na bege, irin abin da bege ke ɗanɗana wa ma'abutansa, to ya ce na ɗanɗana. Aliqan, Malam Nura, wannan ritan da take ne aliqan, ina me a kawai ba za ka ɗanyi kaɗan kana ɗan taɓa sanarwa, ina rataye bi asma'i rabbil arshi da sunayen Ubangiji, na rataye a jikin sunayen Allah fil usri a halin sauƙi wal yusri da halin tsanani. Wa man yastabir yawman ala sabiril jala yuhakam ila al abadi fi sukari sabari.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Yace man yastabir, dukkan wanda ya haƙuri yauman yini ɗaya ala sabiril jala bisa kwarto wannan ta tajallin Allah, yuhakkam ya tabbata cewa ƙarshen hukuncinsa za a mai da za a ɗaukaka shari'arsa ilal abadi titir fi sukkarin sabri. Duk wanda ya haƙuri na yini ɗaya cikin lasar kwartowa Ta tajalli, to wannan ƙarshen sa wanzuwa a cikin sukarin wusuli. Kwartowa ɗan wato abin nan ne, ice ne mai ɗacin gaske. Kwartowa ɗan ice ne wanda ɗacinsa ko fafarsa ake, sai iska ta dinga ɗebo maka kana sheƙar ɗacin, sai ka dinga jin maƙaƙinsa a maƙogwaranka saboda kafirin ɗacinta, kwartowa. To shine malake kwatanta wato tajallin Allah da ɗacin kwartowa saboda nauyinsa da wahalarsa, amma natijar tajallin ya ce shine wanzuwa a sukarin saduwa, shine wato zaƙi ne a ɗacin, amma kafin ka kai ga zaƙin za ka ɗanɗani ɗaci na kwartowar tajalliyatu da imdadatu na Allah iri-iri. Falamma tajalla rabbu lil jabal ja'alahu, kun ga irin yadda kwartowar take, da yayi tajalli lil jabal ga dutse ja'alahu ya mai da shi dakkan dandakakke. Tajalli kenan, manya manya tsabir ala sabiril jala, ai at tajalli wanda ya jure wannan kwartowar, wannan wahalar iri-iri ce. Shi dutse tajalli aka mai na haske, Annabi Musa ga tartsatsi wa kharra sa'iqan, ya faɗi a sume magashiyan alaihi, kwana da kwanaki bai farfaɗo ba. Sai ka je ka ga gun da idan ka har yau ayan nan, har gun da ya ja jiki bayan farfaɗowarsa ya shiga ya biki kwana 40 kafin ya daidaita daga kwartowar tajalli. To da irin yadda ta zo masa kenan, to kuwa da yadda da irin nau'in tajallin da ake mai. Malam ce to amma fa bayan wannan ɗacin kuma sai wanzuwa a sukarin saduwa. Yuhakkam ila al-abadi fi sukkarin sabri, da ɗanɗana masa sukari bayan ɗaci. Allah ka azurta mu. Aya kilmatan ikhlasi ya kilmata tuqa wa ya kilmata tauhidi ya rabbata sihiri. Na littafi, na littafi, na littafi, a dinga zuwa da littafi, ba wa'azin turmi wani makaranta ce. Ya kilmatal ikhlasi, mecece wanda yake maganan nan kanta, ya ce to bari ya kwayi ya ambaci sunan ƙarara, yancan yana ta isharori ne, na datse isharorin da yawa. Ita ce kalmar nan ta ikhlasi, ita ce kalmar nan ta taqwa, ita ce kalmar nan ta tauhidi, ita ce kalmar nan da take rainan asirin bayi, daga ƙanƙana zuwa manya, daga nesa zuwa kusa, daga duhu zuwa haske, daga yankewa zuwa saduwa zuwa ƙarshe, duk dai tarbiyatu sihiri. To wannan kalma ita ce take. Wace ce wannan kalma? Ya ci gaba da faɗarta da sunayenta. Wa khairu hurufin qalaha khairu mursalin wa afdalu dhikrin jaa bi mukamin dhikri.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ita ce mafi alkhairin dukkan harufa da mafi alkhairin jakadu ya furta. Duk wani harafi wanda ya hau da kalma, kalma ta hau da jumla, jumla ta samar da duk wani zance, to ba a sami harafin da ya kai tarkibin la ilaha illa Allahu ba. Duk a tarkibi kowane irin harafi da aka rakkabar daga alifin ba'un, daga busa ƙaho, daga busa ran Annabi Adamu zuwa busa ƙaho, to ba a yi kamata ba. Shine khairu hurufin qalaha khairu mursalin, yana ishara zuwa ga faɗin sa sallallahu alaihi wa sallama, afdalu ma qultuhu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah. Afdalu ma qultuhu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah. Min qabli Ilaha illallah. Da haka ita ce afdalu hurufin qala khairu mursalin khairu hurufin wa afdalu zikrin jaa fi mukamiz zikri. Ita ce mafi girman zikirin Allah ja'a da ya zo fi mukamiz zikri cikin alqur'ani. Duk wani zikiri da yake alqur'ani, la ilaha illallah gaba ce da shi, tana gaba da shi. La ilaha illallah a matsayin alqur'ani, sadda kake yin ta alqur'ani kake, sadda kake zikiri da ita mafificin zikiri kake, sadda kake ambatan Allah da ita mafi kusancin abin ambato zuwa ga abin ambato kake ambata. Waya unzur al-azkari umma jami'iha sulafa tarahi ruhi mun'ishata sirri. La ilaha illallah. Ya unsur al-azkari, ya wacce ke ce tushen dukkanin zikirai. Umma jami'a ana kaddara ya unnida'i a kowane suna. Ya umma jami'il azkari, ya uwar dukkan zikirai, ita ta haife su. Duk zikiri daga la ilaha illallah ya haife. Sulafa tarayi ruhi, sulafa shine sinadari wanda ake hauda tatacciyar giya, arfa suke istimali da shi a isti'ara. Sinadarin hauda rahin ruhi, giyar ruhi, ba yadda ake sha da kof ko da tambulan ba. Mun ishata sirri, mai raya sirrin Allah a cikin zukata. Duk wani sirri ai lalace take raya shi. Ilayki lisani summa qalbi wa qalabi wala tad'i minni siwa Allah fi umri.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
To tunda haka yayi lalata ke ce to dan haka ga amana ta, ai lala ga amana kaina na kawo. To ita dama sharadi ce, kana san ka tambaye ta amana ba ta amana. Maliyata takrari wa tasanni la taghfuli indal wada'i anni. Ya ce mai daɗin takrar maimaitawa tasanni da rerawa, inji shi Abdul Qadir ya ce la tagfuli kakkiraf kana indal wada'i ranar bankwana anni gaburan Abdul Qadir. Wajen Abdul Qadir ma yana mata bara ran bankwana ki zo ya zama ke ce kalmar ƙarshe. Kaga malai ce ilaiki lisani, ga harshe na nan gare ki, summa qalbi, ga zuciyata nan gare ki, wa qalabi, ne qalabi, qalbi wa qalabi, qalbi qudubi wa qalabi lubnani, sirri khadri wa ainuhu irfani, harunu khidni wa kalimi ruhi, fir'auni nafsi wal hawa hamani. Ramzi ne a cikin ramzi a cikin ramzi. Ilaiki lisani, ilaiki kalbi, ilaiki qalabi, ilaiki qalabi. Jama'a shine taskirar kalbu, inda ƙwalƙuwar daka ta kalbu take, mahallin duba ce. La yanzuru ila jisamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Qulubu din qawalabu na qulubu ce, gunda Allah yake duba shine taskirar asirin zuciya. To da harshe na da zuciyata da taskirar zuciyata duk suna tare da ke. Wala tad'i minni si wallahi, kacci bar kowa tare da ni, karki bar komai tare da ni, si wallah sai Allah fi umri a rayuwa ta gaba ɗaya. Ki raba ni da kowa, ki yanke alaƙa ta da komai, ki haɗa ni da Allah. Shine ke ilahi laysa li hawlun fa innal hawla lillahi.
Ilahi laysa li hawlun fa innal hawla lillahi.
Wala min quwwatin illa ilahi quwwatallahi.
Ilahi laysa li hawlun fa innal hawla
In ka dubi wannan kasidar a yaran lata da imin nisi wallahi, ai wannan yaran yayi ta. Daga yace huzini huzini An wujudi jumlatan wa fi lujaji dawidi zujjini fil qa'ri. Khuzini, kirke ni, khuzini, kirke ni rukon tsauri, kakkiran gwanta mun an wujudi gaban samuwa ta ma gaba ɗaya, ba wani na ba, hanni kaina, raba ni da kaina. Wala ta da minni si wallahi wa gayyibi wa fi lujaji tauhidi, cikin zuzzurfan tauhidi inda Allah ke son aje, to zujjini fil qari, kai ni ƙarshen gu, abin duk da zai faru ya faru. Khuzini khuzini an wujudi ya jumlatan wa fi lujaji tauhidi zujjini fil qari.
La ilaha
illa Allah, la ilaha illa
Allah.
خذي جملة الإخوان عنهم وغيبي وجودهم في الهو للهجر والنشر.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Kuji ba ni kaɗai ba, jumlatal ikhwani, ki ɗauki dukkan ƴan uwa wanda muka haɗu a Allah. Anhum, su ma raba su da kansu gaburan kansu. Wa gayyibi wujudan muki fakar da samuwar su fil huwi. Fil huwi. Allahu la ilaha illa mi hu, to hu ki ƙarar da su su nutse su tafi gaba ɗaya a cikin hu. Ƙarshen kenan. Allahu la ilaha illa hu. To ƙarar da su a hu ɗin. Lil hashari wan nashari ce daga nan har a busa ƙaho kar ma ai alƙiyama ma ba mu san ana alƙiyama. Akwai wanda za a zo da su wani alƙiyama ba san ana yi. Shi alƙiyama ce mai alƙiyama, wuta ce mai wuta, aljanna mai wuta, aljanna, a wuta raɗi mai siraɗi. To wannan sun kai makamin wa iyaya. Ni kadai. In ka ce wutar ce ba ma tsoronta, aljannar ce ba ma kwaɗayinta, azaba kabari ce ba dan ta muke ba, alƙiyama ce yaushe ma ake alƙiyama. Wanda ya riga ya zama na guyyiba wujuduhu fil huwi shikenan. Waraqini billahu wal huti manzilan takasara an idrajihi kummalul asari. Ha illa Allah, la ilaha illa Allah. Raqini ki tumanya ki sama da ni zuwa ina ce fil lahuti. Jama'a me lahutu? Raqini ki haudani fil lahuti, me lahutu? Wal huti me hutu? Lahutu jama'a akwai hadaratul lahuti, hadaratul huti, hadaratul ragabuti, hadaratul rahabuti, hadaratul rahamuti, hadaratul huti. Waɗannan hadaratu ne ilahiyai. Lahutu jama'a a dai taƙaice yadda za a fi fahimta, idan aka ce al'ilahu abin bauta Allah, to sunan ishtiƙaƙin ilahu uluhiyya, to sifantuwa da haƙiƙar ubudiyya a uluhiyya shine lahutiya. Fana'i a uluhiyya shine wannan halarar ta uluhiyya ke fana'i a cikinta, shi ake kira lahutu. An fahimci wannan? Na ba ku a dunkuli. Hutu wannan ha'in huwiyar da ya ce fil huwi, fana'i a cikin huwi, la ilaha illa hu, ba a uluhiyya ba a huwiyya. To gaba take halarar huwiyya, gaba take da halarar lahutiya. Hu gaba yake da lahutu, don hu suna izina shi ne ƙarshe, ana Allahu ilahu hu shi ke la ilaha illa hu, shi ne arifin ke hu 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 a wannan makami kawai babu kowa sai hu. Shi ne za ku ji wani arifi daga arifai a dala'ilul khairati na cewa ya hu ya man hu ya man la hu illa hu ya huwa ya man la huwa illa huwa ya man la ilaha illa huwa.
Ya man huwa hu wala hu illa hu wa ya man la ilaha illa hu. Ya huwa, ya man la huwa illa huwa, ya man la ilaha illa huwa. Akwai dalail ko babu? Ya azali, ya abadi, ya dahari, ya daimumi, ya man huwa hayyun la yamut, ya ilahana. Waɗannan hadaratu ne da maƙamatu na sairi daga wancan kadarku zuwa wancan har a tafi inda za a kai matsayin da ana alƙiyama ma baka san ane an kai iyaye kenan. Bawaye fana'i kulli ya tafi ce gayyabi wujudi fil huwi lil hashari wan nashari. To shine fil lahuti wal huti, a cikin haƙiƙar uluhiyya da haƙiƙar huwiyya. Manzilan in kai makamin da ta ƙasar an idraki kummalul asari, cikakkun masana Allah ba su kai gare shi ba. To ina son nan za ki kai ni. Wa hadha allazi qalahu alwalid jama'a, wannan magana da dattijo yayi rahimahullah, ana bil kalimati jalila, ga wannan kalma mai girma, qasat bihi ayatu war riwayatu talmihan wa tasriha. To wannan yare ne na sufai, bari mu yaran zamani. Dan akwai wanda yanzu za su ce wannan irin maganganu ne kuma haka. Na'am, ya a hankali. Sallim lillahi fi kulli mushkilin ladayka ladayhim zahirun bil adillati. Sallama musu abin da ya buya gare ka a gunsu bayyana nake kamar rana. Na'am, wannan yare ne amma akwai a riwaya talmihan wa tasrihan, wani gun qarara wani gun a ɓoye a sa kai. Wa gaiban min faidin, amma ga cum daga kunzum. Azkuru ala sabili misali ma yati fil fasl ati, zan kawo a bisa saba misali abin da zai zo a fasali mai sunan waraqini fil lahuti wal huti manzilan. Ina ma'anarta a nafsi? Rawa Ibn Umar, Abdullahi Ibn Umar ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce Annabi ya ce ala ukhbirukum bi wasiyati Nuhin ibnahu, bana ba ku labari da wasiyar da Nuhu yawa ɗansa ba alaihi salam. Qalu bala, suka ce yi mana ya Rasulullah, ba mu labari. Qala ya ce ausa Nuhun ibnahu fa qala, Nuhu yawa ɗansa wasiya ya ce da ɗan, ya bunayya, ya kai ɗan ƙaramin ɗana, inni usika bisnaini wa naka an isnaini, ina maka wasici da abu biyu, ina hana ka abu biyu. Usika, ina ma wasiya bi qawli la ilaha illa Allah, fa innaha, ita la ilaha illa Allah, law wudi'at fi kiffa, da za a sa ta a sikeli, wa wudi'at as-samawati wal ardu fi kiffa, a sa sammai dukansu da ƙasai dukansu a ɗaya hannun sikelin, rajahat bihin nan duk tafi su nauyi, za ta rinjaye cikin sauƙi. Walau kanat halaqatan, da za a yi wato zobe a ɗaure komai ƙarfinsa, la ƙasa matuhunna ta takhalusa ila Allah, a mai da su halaka sammai da ƙasai, a mai da su su zama zobe, a sa hilala a tsakiya, su yi mata ƙawanya, su tare ta, da ta karya su ta bayyana. Alhadisa a tahrijin na gyara muku, sun yi kuskure a tahrijin hadisin, sahihi ne dai har agun Albani, hadisi ne sahihi. A wata riwayar ta Tirmizi, la ilaha illallah laysa la duna Allah jabun hatta tasila ilayhi, babu shamaki tsakanin la ilaha illallah da Ubangiji, in tace masa ta dangana. To kun gani, raqini fil lahuti wal huti manzilan ta kasara fil huwi, magana ta fito, ki tumanya da ni, ki nutsar da ni, in kare in tafi in haɗe kai tsaye a halarar huwiyya lil hashari wan nashari. Sai manzo Allah ce ita la ilaha illa anta timanya ba abin da yake tare ta sai ta danganta da Allah. Karatu ya fito ko bai fito? Wannan yaren ya fito a wannan ko bai fito ba? To dan haka shari'a bila haqiqa batila, wa dariqa bila shari'a, ko shari'a bila haqiqa batila. Wa kullu haqiqa la tashhadu laha shari'a fa hiya muzawwara. Duk haƙiƙar da shari'a bata buga tambari kanta na shaida ba, jabuce. Duk shari'ar da haƙiƙa bata biyo bayanta ba, kuce ce. Biyu ne ba su rabo kamar fuffuke a jikin tsuntsu, in ba ɗaya ɗaya ba shi da amfani.
Shari'a gadar, haƙiƙa kadarku. Sai ka tsaya a gada baka ƙetara ba, kana kan haɗari, hawan bai amfani ba. Sai ka tafi za ka ƙetara ba gada, za ka halaka. Dole ka bi ta gada don ka ƙetara tsandauri. In ka tsaya iyakar ka gada, hawa gada bai amfani ba, sai ka taka ƙasa. In ka tafi hawa kan tsandauri ba gada, ruwa zai cinye ka. To haka abun yake. Da haka wannan zance da Amirul Jaishi Sheikh Uthman bin Fodi yayi, to wannan riwayar ta ƙunshe shi. Qultu, a nan nake cewa ila hadha at-tasrif al-baligh al-quwwah al-mazkur fi hadain al-hadithain ashara al-walid rahimahullah ta'ala bi qawli. Jama'a, zuwa ga wannan hadisi da na karanta muku, wannan tasrifi mai tsananin ƙarfi da annabi ya bayani a wannan hadisi, cewa la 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 tattumanya ba abin da ke tare ta sai saduwa, mana sai dangancewa da Ubangiji. To zuwa ga waɗannan hadisan ne dattijo ya nuni rahimahullahu, faɗin sa khuzini riqanni khuzini dankanni an wujuda gaburan samuwa ta jumlatan baki ɗaya, wa fi lujajit tauhidi yujini fil qari. Yana nufin wannan magana da manzo Allah, in ta tumanya da kai babu shamaki sai ta dangane. Yake mata magiya, to ki tumanya da ni, ki tafi ba shamaki ki dangane. To kuma danganewa matsayi matsayi ne. Idza sharibu dashu, wa idza dashu ashu, wa idza ashu matu, wa idza matu ashu, wa idza ashu daru, wa idza daru wasalu, wa idza wasalu tasalu, wa idza tasalu fasalu, wa idza fasalu qarbu, wa idza qarbu talabu, wa idza talabu wajadu, wa idza wajadu nazaru, wa idza nazaru fanaw. وهم في مقعد صدق عند مليك مقتدر يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. Allah ka samu ciki. Anan ake bibita ɗariƙa, anan ake cewa ɗariƙa ta tafi taka, anan dan ɗariƙa wancan ke fin ɗan wanci, ba a suna ba, ba a bajo ba, ba a tambari ba. Ni ba kadire, kai ba Tijjani, laysa dariqu hakaza. Inna dariqa takhalluqun wa tahaqququn bi haqa'iqil imani wal ihsan. Laysa dariqa bi an taqula tashadduqan ana qadiriyun aw ana Tijjani. Wannan siyasa ce. Cika baki, ni ba kadire ne, ni ba Tijjani na, shehi na ba irin sa, shehi na ba kamar sa. Kaddar haka ne, la in fakharta bi aba'in zawi sharafin na amsa Dakta, walakin bi sama waladu. In ma ya zama haka shehin naka yake, to kai ya kace abin albari? Ka bi hanyar da ka kwatanta ka zama. Wallahi law kilta alfayr ila khamrin lam tazil tasira nashwanan idza lam tashrabi. Da za ka sha ka auna kwaf 1000 na giya, in fa baka kurɓa ba ba mai shehi na, shehi na, shehi na. Ya alfahari da koi wanda ya fi ka a tafiya ya fi ka. Allah ma'aikata yake nema masu kuri ba, a baka kai ta kuri a duniya, a lahira ka tashi fanko. Kyala kuri gefe. Wannan shine mu gyaran da muke, irin kuskuren da muke a ɗariƙance. Ɗariƙa ta zama siyasa, ɗariƙa ta zama kamfen, ɗariƙa ta zama cika baki, ɗariƙa ta zama kuri, aiki babu. Yasa muka rubuta wannan littafi mu ɗebo ayyukan ɗariƙar, zaɓaɓɓun zikiran da su ne shehunan suka kama suka kai ga Allah, da su ne Shehu Abdulkadir ne wa ma'aila lamagiya, Shehu Tijjani ne wa haila lamagiya, Shehu Nasiru Kabara ne wa haila lamagiya. Sai ka tsaya alfahari da su, tafi kai ma ka kama hailala. Ba ana alfahari da su ba, amma in aka kwaikwayo da su. Kuna ganin dai malam ya zauna a shekara 80 da kaza na zai riƙe carbi mai 12,000 kafin a tashi daga zikiri ya kewaya sau biyu sau uku. Yana ta daurewa ana kwancewa, ana daurewa ana kwancewa. Shekara 80 da ce wannan ne ya isa ba, kullun neman ƙari ake. Kai shekarar ka nawa? Ka tsaya kana alfahari ni ni ni. A'a wallahi. Ya jama'a, waje fi riwayatin ukhra an Ibn Abbas annahu qala, aw ta riwaya Ibn Abbas ya ce annabi ya ce ma min shay'in illa wa bainahu wa bain Allahi hijabun, babu wani abu face tsakaninsa da Allah akwai shamaki, illa qawlu la ilaha illa Allah.
Illa qawlu la ilaha illa la ilaha illa kadai ce tsakaninta da Allah, babu magana ta fito ko ba ta fito. La yajibu shay'un ta tantahi ila Allah azza wa jalla, ba abin da ke tare yayi lala sai ta dangane da Allah. Ariwayar Iyadul Ansari annahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, Iyad sahabin Madina ne, ya ce manzo Allah ya ce la ilaha illallah kalimatu haqqin ala Allah karima walaha min Allah makan. Ita ce kalimatul haqqi, kalima ce mai girma gun Allah, tana da alfarma. To fake da la ilaha illallah kaga alfarma. Daga ya jama'a mi rigangi a yawan hailala. An ji wannan? Waja fi hadisi Shaddad bin Aus wa Ubadah ibn Samit radiyallahu anhuma, ya zo hadisin waɗannan sahabbai guda biyu, Shaddadu dan Aus, Ubadatu dan Samit, cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala li ashabi, ya ce da sahabbai yawman wata rana, irfa'u aydikum, ku daga hannayenku sama, qulu, ku ce la ilaha illallah. Farafa'na aidina, muka daga hannayen mu sa'atan dan zamani kamar da muka yi nan. Wa qulna, muka ce la ilaha illallah. ثم وضع رسول الله صلى الله عليه وسلم يده سنة النبي أجهننسا ثم قال سنن يتي الحمد لله، يتي اللهم يا أبنجي إنك بعثتني بهذه الكلمة وأمرتني بها وأتني عليها الجنة وإنك لا تخلف الميعاد. ثم قال سنن يتي أبشروه، يتي مسكي مرنا fa inna Allah qad ghafara lakum, dukkan ku Allah ya muku gafara. Da kalma ɗaya an yanke zango duka, an kai su gidan gafara, ta ci manya da su. Manzo Allah ya dora su a gadon bayan ta, furci ɗaya ce duk an muku gafara. Wannan zikiri yake wannan ba hilal. Qultu a nan nake cewa laula makhafatul khuruj min al mawdu, ba dan gudun kan tsawaita ba, kundi ne na zikiri ba na bayanan tasawuf ba ne. Zan yi bayanin in Allah da a guniya zan yi, kuma ma muna nan muna shirin sake buga Saiful Jabba, zan faɗaɗa waɗannan bayanai. La jallabtu lil qari adrafal riwayat, adraqan nan a getta zama adrafa, ba dan gudun kan tsawata ba jama'a, da na jawo muku jaffan bayanai da riwayoyi fi sharhi hadhihi al-abyat allati nazamaha al-walid rahmatullahi ta'ala alayhi, cikin sharhantar waɗannan baituka ma'anarsu ta isa. Sai za ku ganna yawan yin ta. Khuzini khuzini la ilaha illa Allah, khuzini khuzini la ilaha illa Allah, khuzini khuzini an wujudi jumlatan wa fi lujaj tauhidi zutini bil qa'ri la ilaha illa Allah. Wannan baituka jama'a da an faɗaɗa, amma insha Allah za a samu lokaci a wani gun daban, bima yadullu ala misdaqiyatiha, in kawo muku bayanai da dalilai da ayoyi da riwayoyi da suke tabbata abin nan da Sheikh Nasir yake faɗa kan hailala ruwaitacce ne daga manzo Allah. Wa mutabaqatu muhtawayatiha lit-ta'alib al-muhammadiyyah an-nabawiyya, duk maganganun da suke bajigan can, ya kilmatar ikhlas, ya kilmatar tuqa zuwa ƙarshe, sun daidai da koyarwar manzon Allah. Ala sahibi afdalus salati wa atammu taslim, tsiran Allah mafi girma da tasliminsa mafi tsarki tabbata gare shi da alayansa. Wa bi ma taqaddama kifaya, abin da na kawo nan ya isa dai abin taba kalashi. Li kulli man arada Allah ta'ala bil ilaha, ga wanda Allah nufe shi da haske, amma ba wanda Allah nufe da shi falan tajida lahu wala lan tajida lahu waliyan murshida. Man yahdi Allah fa huwa al-muhtad wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Walillahi alhamdu wash-shukru wal imtinan. Godiya ta tabbata ga Allah, yabo ya tabbata ga Allah, ƙwarƙwara ta tabbata ga Allah. Wa nazaran ila amiyati sanadi, jama'a saboda girman silsila ta sanadin hailala fi kulli ma yamutu bi silatin ila annabi sallallahu alaihi wa sallam, cikin duk wani abu da za a ce annabi ya ce ko a ce annabi ya aikata. Da kyau ana ji. Uqaddimu lil qurra'il kirami ba'd asani bi nafi talqin hadhihi al-kalimati sharifa. Zan gabatar wa da masu karatu shashin dan kadan daga asani do namu cikin Isnadin wannan ɗariƙa, wannan hailala tam. To, ƙarfe nawa? Amma je gida mai magarba? To sai mu ƙara karatun magarba a nan, daga nan mu tafi. Da haka jama'a, ba laifi mu karanta babi na bayanin isnadu jami'i hadhihi al-awraqi fi dhikr bi la ilaha illa Allah. Babi zai yi bayanin isnadin matattarin wannan littafi. Ba da ka nake ba, ina da izini. Na la ilaha illallah da wani ma wa gaira min jami'il azkarin nabawiyyatil ma'sura, daga dukkan zikirai ma'asurai na manzon Allah. Inna li bi hadha talqini dariqun muttasilun, ajatta wannan jama'a, dariqan asa alif. Inna li bi hadha isnad dariqan muttasil sanad qawiyyal silsila. Ina da alhamdulillah a talqini na wannan kalma mai girma sanadi mai ƙarfin salsala. Aha, bal ko ina ɗan gogi a nan, bal waɗuruƙan ne ma a sa alif nan ma, bal waɗuruƙan ukhra kullaha muttasilatun wa sabita. Kai ina ma da hanyoyi da yawa, ba wannan ce kawai ba. Alhamdulillah, hanyoyi na zuwa ga la ilaha illallah suna da yawa kuma muttasilai tabbatattu, walillahi alhamd. Fiha zikru hadha talqini, a ciki akwai a faɗar wannan a cikin hanyoyin an kawo bi kaifiyatin, a wasu hanyoyin kuma an kawo da kaifiya qaribati min hadhihi, tana kusa da wannan amma mukhtalifatun ana ta saba a gu uku, fi salasati umur ko fi salasi umurin, al'amura uku. Al-awwalu, saɓani na farko, kaunuha bi gamdil ainaini badalan min rafi ladain. Hanyar da zan kawo yanzu ta saba da wadda ta gabata a kasancewar ita rumtsa ido ake maimakon daga hannu da yanzu muka yi. A wannan da muka yi daga hannu ne, a waccan rumtsa ido ne. Asani na biyu, kaunul hailalati fiha thalatha marratin badalan min marratin wahida. Ita wannan hanya da za mu yi bayani ana faɗa hailala sau uku ne maimakon wannan da aka faɗa sau nawa? Sau ɗaya. Sau biyu ni ɗaya ku ɗaya. Kuma a ciki akwai hujjar ba da zikiri. Yadda za a saka kwan ɗariƙa da ba da hailala aka sa shi, aka yi ƙyanƙyasarsa. Annabi ya rangada la ilaha illallah, sahabbai suka amsa la ilaha illallah. Wannan hadisi ne hasani a gun malaman hadisi, cikin su har da Ahmad dan Hanbali. To kenan a bayar a amsa da haka aka kafa ɗariƙa. A salisu, bambanci na uku, khuluha min ad-du'a al-mazkura aqiba wad'il aidi. Ita wannan hanyar da zan yi bayani cikin ta babu wannan addu'a, amma wanda muka karanta fa akwai addu'a bayan an aje hannu kar, Allahumma innaka ba'athtani bi hadhihi al-kalma wa atani alaiha al-janna wa amartani biha wa innaka la tukhlifu al-mi'ad, zuwa ƙarshe. Wa baqil umuri muttafaqun alayhi bayna sigatayn, amma sauran lamuran sigar duk ɗaya ce, ai talqinin ɗaya ne, daga murya ɗaya ne, musayan bayarwa da amsa ɗaya ne, gabatan mai laƙanawa da jinkirtar abin laƙanawa, wa ifrad lafz al-hailati min duni ziyadati shay, da ɗayan ta hailala ita kadai ba haɗa ta koda da risala ma abun laƙana ba za a ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah ba, haka ya zo ba, hailala kadai. Sannan a kaɗaita ta daga dukkan sauran ‘yan rakiyarta, alhamdulillah, subhanallah, la hawla wala quwwata illa billah, wa nawi ma da ire-irensu. Walaqad laqanani a jatta nan bi hadha dhikri wa ajazani bi walidi الشيخ العلامة سيدي محمد الناصر. Wannan hanya da zan kawo tana bi ta kan mahaifina ne, wanda shi laƙana min ita, ya ban ijazarta, rahmatullahi ta'ala alaihi, ranar Litinin da safe 25 ga watan Rajab mai albarka, Hijira Annabi 1400. Yau shekara nawa? Yau shekara 39. Yau shekara 40 ba ɗaya da yi min talƙini da ƙaddamar da ni a wannan ɗariƙa mai albarka da isnadi muttasili, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama 1400. Qala mahaifina ya ce mun laqanani shaykhi wa murabbi al-arif billahi sayyidi Muhammad al-Mujtaba, shayhina mai tarbiya ta masanin Allah Sheikh Muhammad al-Mujtaba ya mun talqini. Ibn al-Khatir Shinqiti shekara ta 357. To amma jama'a, na samu tahqiqin shekarun da 54 ne. Na samu rubutun hannun malam. Wannan na faɗa ne daidai da yadda na kiyaye, ba a rubuce ba, shi ko kai dama ba marki ba ne. Da 54 ne, amma zan daɗa taƙiƙi. Ku rubuta da hudun, zan muku taƙiƙi. Ina ta tunanin a littafin da na gani ban tuna sunan ba, amma zan binciko shi a hankali in samu tabbaci, sai kun gaya muku, sai ku tabbatar. Kenan shekara 85 yau, shekara 85 da ijazar Shehu Mujtaba ga malam. Yace shaihina kuma malamina Ni'matullahi Muhammadu Gaisu ya mun talqini. Yace shaihinsa Shehu Mustafa Mawul Ainaini ya masa talqini. Shi kuma ya ce shaihinsa Muhammadu Fadilu ya masa talqini. Shi kuma ya ce shaihinsa Muhammad Mamin ya masa talqini. Shi kuma ya ce shaihinsa Muhammadu Talib ya masa talqini. Shi kuma shaihinsa Akhyaru Ahl ya masa talqini. Shi kuma shaihinsa Muhtarul Jihu ya masa talqini. Shi kuma shaihinsa Muhammadu Habib ya masa talqini. Shi kuma shaihinsa Talib Ali ya masa talqini. Yace shaihinsa Muhammadul Kabir ya masa talqini. Yace nasa shehin Shehu Yahya Saghir ya masa talqini daga shehunsa Shehu Ahmad Zarruq. Shi ma nasa shehin Shehu Yahya Al-Hadrami ya masa talqini daga shehinsa Shehu Ali Al-Wafa, daga shehinsa Shehu Muhammad Al-Wafa, daga shehinsa Muhammad Al-Bakhili, daga shehinsa Ahmad ibn Ata'illah Al-Iskandari, daga shehinsa Abul Abbas Al-Mursi, daga shehinsa Abul Hasan Ali Ash-Shazili, daga nasa shehin shi Abdulsalam bin Mashish, daga shehinsa Muhammad ibn Abi Bakr Al-Hatimi, shi kuma daga shehinsa Abu Najib Surawardi, shi kuma Surawardi daga shehinsa Aliyun ibn Al-Hiti, Ibn Al-Hiti daga shehinsa Muhyiddin Abu Muhammad Abdul Qadir ibn Musa Al-Janki da wasu Al-Jilani, Shehu Abdul Qadir Jilani daga Abul Wafa Kakis Tajul Arifin, Tajul Arifin daga Nurul Arifin Abubakar Ash-Shambaki, Shambaki daga Sayyidu Da'ifa Abul Qasim Al-Junayd Al-Qawariri, Qawariri ya ce daga baffa na dan uwan babata shaihi na Sariyu Siqdi ya mun talqini, shi kuma ya karɓa daga shehinsa Ma'ruf ibn Kharrabuza Al-Karkhi, Ma'ruf Al-Karkhi daga shehinsa Habibul Ajami, Habibul Ajami daga Hasan al-Basri, Hasan al-Basri daga imamuna imamul a'immati wa murshidul ummati Abil Hasanaini Sayyidi Ali ibn Abi Talib sallallahu wasallam alaihi, ya ce sirikina wana dan uwana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya laƙana mu waɗannan tun daga kan Shehu Abdul Qadir kaki su Shehu Abdul Qadir na Baghdad, kaki su ma yana Baghdad, Shambaki ko Shibili yana Baghdad, Junaidul Qawariri yana Baghdad, Sayyid Suqdi yana Baghdad, Ma'ruful Karkhi yana Baghdad, Habibul Ajami yana Kufa, Hasan al-Basri yana Basra, Imamu Ali yana Najaful Ashraf. Wannan yasa dole mu yogantu ga wannan gari. Muna ta ƙoƙarin Allah ya rubuta mana a kusa, irin yadda malam ya saba je ga waɗannan manya ya taka waje waje. Allah huwa ce mana a kusa mu taka. Mu je Najaful Ashraf inda za mu ga Imamul A'imma, sannan mu je Daffu inda za mu ga Masra'u Shuhada'i Shahidu Karbala.
Sayyidu shuhada, sayyidu shabab ahli janna. Mu je mu tozali da wannan gu, mu karɓi haske kai tsaye, domin kamar da Shehu Busiri ke faɗa, yana cewa kullu ardin wa kullu yawmin likarbi minkumu Karbala wa Ashura. Su ‘yan Shi'a sai watan ya zo na Muharram suke makoki, amma mu ai Shehu Busiri cewa kullu ardin Karbala wa kullu yawmin Ashura. Ba wani gude da ba Karbala ba inda duk na gani tana shi nake. Yace duk wani yini a guna Ashura ce. To kuna ji fa, ina masu yin baya baya, kamata ya yi gaba gaba, mu a gaban muke. Shehu Busiri cewa shi Karbala a gunsa kullu ardin Karbala, duk inda ya kalla tuna kashe al-Imam Husaini. Sannan ya ce wa yaumi kullu Ashura'u. Zaka ya jama'a, da fata ana jin wannan. Waɗannan manya Allah ya kaddara mana mu je mu tozali da su. Dullani ala qarbi durqi ila Allah wa sala ala ibadi wa abiya inda Allah. Yace na tambayi manzon Allah, na ce ya manzon Allah, shiryar da ni bisa mafi kusancin hanyoyi zuwa ga Allah, mafi saukin su ga bayin Allah, mafi soyuwar su gun Allah. Qala alayka ya Ali bila ilaha illallah. Kun ga an koma waccan magana ta Annabi Nuhu, yace ya Ali, na umartarka da yawaita la ilaha illallah. Qultu, nace kullu nasu zakiruna biha ya Rasulullah, kowa yana zikiri da la ilaha illallah. Qala, yace ilam ya Ali, ka sani ya kai Ali, law anna samawati sab'a wal ardina sab'a fi kiffa, da sammai bakwai da ƙasai bakwai za a sa su a ma'auni, wala ilaha illallah fi kiffa, a sa la ilaha illa ɗaya ma'aunin, amin ya rabbi, la raja'at bihinna aw lamalat bihinna la ilaha illallah. Da la ilaha illallah ta rinjaye su baki ɗaya. An kun ga riwayar ta koma ta haɗe da wancan hadisi na Annabi Nuhu yadda yake ga ɗansa. Kala sai di Ali alaihi salamu yace fa'allimni kayfa azkuru. Daga ya jama'a, anan kiyaye wannan hadisi da kyau. Sai dai Ali ce ya Rasulullah, allimni, sanadda ni kayfa azkuru, ya zan zikirin. To anan ake saka kwan, anan ne za a kyankyasar a fidda gwado gwado. To ta ya za a yi tun daga yadda take, yaya zan samu sirrin? Allimni kayfa azkuru, sanar da ni ya zan yi, ya zan wannan zikirin wanda ya tattarar da waɗancan falaloli. Aqrabu a durqi lillah, asalu durqi ala ibadillah, ahabbu durqi inda Allah. Kula da wata ishara ta biyu jama'a, ce dullani, shiryar da ni ala aqrabi durqi. Durqi kalmar dariqa, haka ranar da za a sa kwan da sunan dariqa aka sa shi. Dullani ala aqrabi durqi wa asali durqi wa ahabbi durqi ila Allah, inda Allah, ala Allah. Kun ji wannan? Ila Allah, ala Allah, inda Allah. Me a turuqu dariqa mafi kusa. To daga nan sunan dariqa ya fita. Sai ya ce gammir ainaika wasma' minni, rumtsa idanka ka ji daga gare ni. To kaifiyar kenan, anan dariƙar ta fita. Salasa marratin, ina faɗa kana ji sau uku. Thumma qul anta la ilaha illallah, kai ma ka faɗa salasa marratin sau uku. To nan aka yi kwan ya sauko, aka kyankyashe kwan. Wannan shine mabuɗin sirri. Daga ranar nan aka haifi ɗariƙa. Wa ana asma'u, ni ko ina ji. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salasa marrat, annabi ya daga murya, la ilaha illallah. Da haka jama'a, daidai da riwaya zamu yadda yazo a riwaya, la ilaha illallah. A rufe ido, a saurara, a saurara, sau uku za a yi, kamar abin nan ba ku sani ba. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Alhamdulillah, buɗe ido shike nan ranar aka saukar da wannan sirri da wannan gunji da annabi sau uku. Imami ya ji ya karɓa, duniya ta karɓa. Aka haifi sirrin da shi ne mafi soyuwa gun Allah, mafi kusanci ga Allah, mafi sauƙi ga bayan Allah. Wannan na cikin dalilan da ya sa na kuma auna wato haƙƙin Imam Ali a kanmu da gyara, da gyara, musamman mun ɗariƙa. Dukkan ɗariƙu daga nan suka fita, amma daga baya suna cewa wanda suka kashe shi ijtihadi suka yi, dan saboda wasu daga cikin ɗariƙa. A gani na wannan baya da amfani su ɗariƙa. Wanda ya yaƙe shi yana da lada ijtihadi, wanda ya koya zaginsa da ƴaƴansa, ƴaƴan manzon Allah shekara 100 a mimbari yana da lada yadda Allah ta tabbata gare shi. Wanda yayi masa kaza, yayi masa kaza, ya miyagun abubuwan da kai ba za a yi maka haƙura ba, ya inganta ya masa su. Wanda shi ya haifi wannan hasken, in ba dan sa ba da ba Shehu Abdulkadir, in ba dan wannan hasken ba da ba Shehu Junaidu, in da ba wannan hasken ba da ba Shehu Dasuki, da ba Shehu Ibrahim da Abdul Badawi, da ba Shehu Tijjani, da ba Shehu Usman, da ba duk shehun nan gaba ɗaya na da da na yanzu, da ba mu kanmu, ma'ana wannan hasken namu da babu, da nuna nan karabuti. Daga wannan sirrin da manzon Allah ya guntsa masa, shi kuma ya tumbuɗi duniya, kowa ya kama. A zo kuma ana cewa wanda ya kashe shi Ibn Muljam radiyallahu anhu. Mun rubuta waɗannan littafan mu, har muna jin tsoron wai mu faɗi Imamuna Ali kawai a ce muna ƴan Shi'a. Wannan ya isa abun kunya. Ga wannan a littattafan mu, amma muna bar masa. To me amfanin abin da muke yin wanda muka karɓa gunsa? Sai mu daina ɗariƙa. Dan ka in dai kana ɗariƙa ya kamata ka tabbata hasken Imamu Ali ne. To in ko na ƙuraɓo da Imamu Ali shi an ci ya kamata ka daina ɗariƙa. To yadda Shehu Busiri ya faɗa, ma ra'abi ma zima maka mar'uso wa qad khana adaka ru'asa'u. Kare alfarman Imamuna Ali nau'i ne na godiyan mu gare shi, bayan ma wajabcin da Allah ya dora a kanmu na kare alfarman nasa. To sannan kuma babu irinsa. Wannan sirri daga shi ya fita. To da ya faɗa, manzo Allah ya faɗa, sai na Ali ya faɗa. Ya jama'a, ƙaruwar lahi, wannan isnadin da na kawo muku, lokaci yayi? To mu dire mu haɗe saura kaɗan. Wannan isnadin da na kawo muku abin mamaki, shi aka fi sani, shi muka fi cin kawo da shi, shi muka fi faɗa. Amma ba akwai na ƴaƴan ahlul baitin nubuwa ɗin muna da shi, amma runtsin da aka shiga irin wancan runtsin da aka shiga a baya ya sa shi wannan mu ba su iya faɗarsa ba, sai dai su ishara. Annabi da alqawami rabbi mawahiban jisa amalina wal mustawa wa narahu wa aqiqa ya rabbal anami awalini bi azar al mustawa ya Allah wa umma jami' al khalq ya rabbi ramatan wa la azima man yantami limahu ila ajra wasadin lizirin wajarati qabalisat dunya bi ahmad lahu wa salla ya rabba wa arba salwati wa sallim salaman da'iman bi sanahu al mutaba al mukhtar wal ali da'iman mata ila ya Allah ya ويا فرنا مقبلين ومطيعين إلى المولى إبن وشفقين إلى الملجأ إلى الملجأ إلى الله مولانا ولي المؤمنين لا وعاد والفتاة زي الطول والمغني كريم الأكرام. أيها ƙarshe bari in fito muku da wanda shine gangariyar, duka sauran ma gangariyar ne, amma kindirmu ba daidai da farau-farau ba. Isnadin mu ya tafi kan Shehu Abdulkadir ta kan kakannin Shehu Abdulkadir. Shehu Abdulkadir daga Abu Sa'id Al-Mubarak ibn Ali Al-Mukharrimi, shi kuma daga Abu Hasan Ali ibn Ahmad Al-Hakkari, Hakkari daga Abu Faraj Tarsusi, Tarsusi daga Abubakar Shibli, Shibli daga Abu Qasim Al-Junayd, Junayd daga Khalil Sari Siqdi, Sari Siqdi daga mu Ma'ruful Karhi, Ma'ruful Karhi daga Musa Riba, Musa Riba daga babansa Ja'far Sadiqu, Ja'far Sadiqu daga Muhammad al-Baqir, Muhammad al-Baqir daga Ali ibn al-Husaini Zain al-Abidina, Zainul Abidin daga babansa Abu Abdullahi Husaini shahidu Karbala, shi kuma daga babansa Amirul Mu'minin Imamul Muttaqin Sayyidina Ali bin Abi Talib, shi kuma daga Rasul Rabbil Alamin wa sayyid walad Adam ajma'in sayyidina Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi nahwi ma taqaddama. Da wannan talqinin da haka za mu kwana nan. Karatu na gaba ilaikum takhari sharhun mujazun an ma'ana ma taqaddama min qawli walidi. Karatu na gaba da za mu insha Allah a ina ne? Anguwar Akwa. Ga ƙarin ma Gwammaja ta ƙaru, Sharaɗa ta ƙaru, Rijiyar Lemu ta ƙaru. Amma na za a sa su ƙasan sharifai, babu cin tura ƙasa tura ƙasa. In mun gama sharifai ba a tama ba, za mu je Gwammaja, za mu je Sharaɗa, za mu Rijiyar Lemu, saboda wasu dalilai da suka taso da aka ga ya kamata a je. To ta inda za mu tashi a Akwa insha Allah rana ita jama'a shine ilayki lisani thumma qalbi wa qalabi. Allah ta'ala ya sa da mu za ya kai mu ya nuna mana. A kira sallah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. A kira sallah. Qul huwallahu mu'awwidhatan. Umma sir alladhina satahum fansurna wa bisir alladhi afiltahum fahfazna بعينك التي لا تنام وبركنك الذي لا يضام الذي لا تخرق الرماح ولا تذرو رياه برحمتك يا أرحم الراحمين. Wannan da'ira ka Allah ka kafa mana ita, kai mata albarka. Sauran da'irorin duka da muka kakkafa su, Allah ka daɗa kafa su, ka musu albarka, ka inganta su. Waɗanda za mu kafa a nan gaba, Allah ka kafa su, ka musu albarka, kuma ka ba mu ikon tsayuwa a kofarka, a cikin hidimarka, rayuwa akan haka da mutuwa kan haka da tashi kan haka. Waɗanda muka rasa, Allah ka musu rahma, Allah ka musu gafara. Dattijai na wannan unguwa da suka zo suka zauna suka musharaka da mu, Allah ka musu saka da alkhairi. Haka zalika matasan wannan unguwa, musamman kuma waɗanda suka ba da lokaci suka yi wannan gayya, suka shahidin da mu, gashi alhamdulillah irin kishin da ake so ya samu, irin kwazarin ruwan da aka yi yau, amma gashi matasa kamar ba a yi ba. Inda ba dan tsayayyu ba ne sun zama kanu minaci na ajaba, sai ka tarabba kowa da na zo sai dai in wuce. Amma da na zo na ga matasa kamar to ku ji ruwan ma mamaye gunye, amma aka kauda ruwan muka zo muka yi bambaro kansa, kuma alhamdulillah insha Allah. To haka kamata a dinga himma, ana tafi ana tafi, nan gaba ma za ta kai ga ana ruwan mu ne. Ai imani ne, idan imani ya samu ai shi kenan. Kuma muna fatan imanin zai tarka, zai tarka, zai tarka, har mu zama min mu'minin rijalu sadaqu ma ahadullah alaihi. Allah ka sanya mu daga ciki. Yadda muka zo lafiya, Allah ka mai da mu lafiya. Wadanda suka ɗawainiya a wannan al'amari dukan su, Allah ka san su ɗaya bayan ɗaya, ka musu sakaya da dukkan alkhairi, ka biya bukatu. Muna addu'a ga limamin wannan unguwa, an ce yayi niyyar ya zo ma ya zama na Allah zazzaɓi ya same shi, kuma yana asibiti ma yanzu. To Allah ya bashi sauƙi, Allah ya bashi lafiya. To duka bukatu da marasa lafiya. Muna maraba da bako daga Taraba. Mallam kamar ni kai ne muka gaisa kwanaki a Gwale, to gani na biyu kenan yanzu. Allah ya ƙara albarka, Allah ya ƙara haske. Tun daga Taraba yazo, shine wanda nake ce muku ya ga shekara sama da 10 daga Mambila, yana ji karatu na bai taba gani na ba. To gashi yanzu ya kuma zuwa Mamman Bello, Malam Biddimasi, kace Muhammadu Bello, ya ce Biddimasi. To saboda haka dai Allah ya saka da alkhairi Malam Biddimasi, yadda ka zo lafiya Allah ya maida ka lafiya. Duka kowa yadda ya zo lafiya Allah ya maida shi lafiya. Allah ka tsara, Allah ka taimaka, Allah ka tallafa, Allah ka tsare mu na dama, Allah ka kiyashe mu taɓewa, ka rabautar da mu, ka agaza mana, ka tallafa mana, ƙasar mu ka kawo mata ɗauki. Duk abin da ake ciki na kunci da matsi, Allah ka kawo yayewa, ka kawo ɗauki, kawo yayewa saboda girman manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antat tawwabur rahim. Kuma yadda suka tsara su ma dai kamar da suka ga ana a ko ina za a fita da zikiri zuwa titi. To wannan abu ne mai kyau, sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu tafi muna zikiri zuwa titi, kuma daga nan mu hau motocin mu mu tafi zuwa Jami'u Sheikh Abdullahi Siqa Al-Ba'awi. Sai mu sallar isha a can a sarraha. برحمتك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. الفاتحة. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
Fassarar littafin Riyadul Janna kenan kuka saurara, zama na 8 tare da Maulana Dr. Sheikh Abdul Jabbar Kabara, wanda aka gabatar a unguwar Saunar Kawaji a Gawan Gailo. Auliya Allah Recording Center ya ɗauko muku wannan zama. An yi wannan zama kuma ranar Alhamis 5 ga watan 10 2017 miladiya. Domin neman ƙarin bayani sai ka buga lambar waya 08036028558 ko ka neme ni akan titin Ƙofar Mazugal, daura da gidan Sarkin Ƙofa a nan cikin birnin Kano. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.